Cancanta ba. Ali Nuhu kwata-kwata bai cancanta ba. Domin me? Domin shi ba ruwansa da na ƙasa, ba ruwansa da wanda ya cancanta ya jawo na al'umma. Eh, muna da jarumai da yawa a Kannywood wanda duk inda suka je suna jan hankalin al'umma. Kuma a ba wanda zai taimaki na ƙasa da shi. Amma Ali Nuhu fa daga ya ɗau jaka ya tafi can ƙasar, sai ya ɗau jaka ya tafi can, bai san me harkar siyasa ba kwata-kwata wallahi.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Malam Tsalha da Ɗanɗano na shirin Daɗin Kowa suka fito suka mayarwa da Ali Nuhu martani, duba da yanayin muƙami da aka basa a masana'antar Kannywood, da aka ce masa ya rinƙa tallata Tinubu, wato yin kamfen. Ɗanɗano da wato Malam Tsalha ɗin sun yi batutuwa da kuma zantuka akan rashin kyautatawa da kuma yin kyauta da Ali Nuhu yake yi, da suke cewa kwata-kwata ma bai dace a bashi wannan muƙami ba, duba da yanayin baya kallon na ƙasa da shi, sannan kuma baya kyautatawa mutane a yanayin batu nasu kenan. Amma Ali Nuhu yana iya yin sa shi idan ya yi, baya zuwa ya nuna a kafafen sada zumunta, amma duk da haka su ne na kusa da shi, sannan sun fi kowa sanin halin nashi. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don kunna ku ji hakan shi.
Wato
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗanɗano daga Kannywood, kuma mun ga list da ya fito na waɗanda za su jagoranci kamfen na mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Ko mun ga an sa ɗaya daga cikin, wato Ali Nuhu, sannan aka sa Mansura mataimakiyarsa. To ba Ali Nuhu ba shi da amfani, ai gwanda a barwa Mansura. Yanzu misali za ka iya bawa, in ka ba Jadda Garko, Jadda Garko zai kira al'umma su amfana. In ka ba Rarara, Rarara zai kira al'umma su amfana. Da dama ga su nan, amma Ali ba wanda zai ɗauko ba.
Irin Nuhu Abdullahi.
ku ba Nuhu Abdullahi shi ma. Duk ku ba su, amma kujera Ali, wallahi zumma tallahi, na rantse muku da Allah, idan kuna neman tashin hankali sai kun gama gida da karatu. Ali wa yake taimako? Ali wa yake ja jiki? Ali wa yake ja yake taimako yake harkar siyasa?
Gaskiya ne.
Hmm?
Gaskiya ne.
Saboda haka magana ake ta siyasa fa, ba magana ake kawai a zauna gefe wai wannan Ali Nuhu ne, wannan kaza ne, ba ita ce. Ana magana wanda yake da alaka da mutane, ana magana wanda zai taimaki mutane, ana magana ne da wanda zai kira wancan, kira wancan, ba mu san zuciya, ba magana wanda ka sani, ba wannan zancen. Saboda haka mu a ajiye shi a gefe.
Gaskiya ne.
Hey,
Ba magana Ali Nuhu muke yi ba.
In Mansura ce za ta zama head, ta zama head.
Yawwa.
Amma a ɗauko a cikin mutanen da muka lissafa, ko Jadda Garko, ko Rarara, ko Nuhu Abdullahi, ko ma ni ɗin nan ma, ni ɗin nan ma, ina da Saboda billahi la ilaha illa huwa, ira mataimakin shugaban ƙasa da yawa abubuwa da an ka badawa sai dai yayi wasare ne kawai abubuwan su ta tafiya.
Gaskiya ne. Wallahi kafa Ali Nuhu dubu wallahi.
Ka taba ji an ce Ali Nuhu ya ce a yi zaɓen shugaban ƙasa? Ko ka taba ji Ali Nuhu ya ce gashi dan jam'iyyar APC sai ya yi selection? Ba daidai bane, harka ce ta siyasa. Muna kira ga wannan kwamiti ya gaggauta canja mana Ali Nuhu daga wannan tsarin.
Wallahi ba ma ƙaunar ya zama shi ne jagoran mutane.
Ba ma zai ɗauko mutanen da suka dace ba.
Wallahi.
Ba zai ɗauko mutanen da suka cancanta ba, ba zai ɗauko mutanen da suka taimaka jam'iyyar ba, ba zai kawo sanadin da jam'iyyar za ta ci zaɓe ba. Idan kuma kun ƙi mu dai mun gaya muku gaskiya wallahi.
Gaskiya ne.
A to.
San bai cancanta ba.
Ba ruwan.
Wallahi azim bai
Kuma Malam Tsalha, shin kuna ganin cewa da gaske Ali Nuhu baya taimakon ku, kuma kawai dai son zuciya da kuma ra'ayi, duba da yanayin yadda shi an bashi matsayin da aka soke Rarara? Amma duk da haka dai mutane na cewa shi ma fadar shugaban na cewa za ta tantance wanda ta bawa wanda za su goya mata baya wajen yawon kamfen, inda take cewa ba ta yarda da list ɗin ba, za a sake sabunta shi, duba da yanayin yadda ba cire sunan Rarara ba ma a ciki. Amma menene ra'ayinku a game da irin wannan zantuka da kuma batutuwa da ke faruwa? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka, da za mu ci gaba da kawo muku labarukan Kannywood da ma na arewacin Najeriya.